Farko bari in ɗauko wata magana da ka fara yi a baya cewa kamar ina daga cikin sila wanda na jawo ka fara aikin jarida, yana cikin wannan maganar kuma wannan misalin wanda kai baka sani ba, ni ban sani ba, amma Allah ya fi mu sani.
Gaskiya ne.
Wata rana ba zan manta ba, na kawo ziyara 2008, shekara ta 2008, na kawo ziyara gidan Alhaji Aminu Tahir. Muna mai laƙabi ɗan aljanna. Mutumin kirki ba.
Mutumin kirki.
Allahu Akbar. To Alhaji Aminu lokaci yana nan unguwan su kenan.
Eh, ga gidan shi a can makwabci ne yayi, ka sani.
Da Baba Ado ke zaune yanzu a gidan. To lokacin yana gidan, na zo wurin shi haka sai ga ka.
Gaskiya ne.
To da ka zo, bayan mun gama magana zan tafi, saboda a lokacin da yake ma breading su talla, Tahir Bread. So ina masa tallan wannan breading.
Gaskiya ne.
Na zo gida kan magana, mun gama magana zan tafi, sai ga ka. Sai ce mun ga Malam Abubakar Goron na mai. Sai ce, "Ah, ai ya kamata kuma su ba a gayyace shi wannan program din na gidan tawo." Sai ka ce ba za ka yi ba. Sai ka ce ba za ka yi ba. Sai na ce a'a malam. Sai ka ce a'a, kai baka cika san publicity ba da abubuwa da. Na ce a'a malam, ai gashi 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 yanda abin yake. To a taƙaice ne da ƙyar ne convincing ɗinka ka yadda. Dan ka ki yadda, ka ce mun kai baka son ka fito kana abubuwa. Na ce a'a malam, ai ba wani abu. Na ce in ma zaman za a yi da ni zaka zauna.
Gaskiya.
So ni ɗin nan ban taɓa yadda in gayyaci mutum program irin abin da ake nan ba, kana zaune ka aje bako, wani ya bugo waya live program yana aibanta shi. Na ce bai da wannan ba. Sai ka ce mun to bar kai mun wani karatu. Na farko kana so ka gaya mun matsayinka tun ana kamar haka gaya mun lokacin ko a kasuwan bacci ne aikin abu da aka yi, ina ganin kamar ban wannan ba. Sannan ka gaya mun shiganka Abuja da masallaci da ka je kana wa'azi da abubuwa da ɗaukakar da Allah ya maka a lokacin nan da sauransu. Sai ce to malam, karka damu, za mu zauna. To alhamdulillah, mun zauna da kai muka tattauna. Ba zan manta ba, akwai zaman farko wata ta bugu waya take cewa ta musulunta, ta shiga musulunci, gashi gashi. A take ka bata kuɗin keken ɗinki naira 14,000.
A wannan lokaci ba kai, amma kai da riƙe abubuwa ba Malam Mustapha, la haula wala quwwata illa billah. Yau Asma'u, to kin ji ana baki labarin mahaifin guda, sai ran da na bar duniya za ku ji wasu abubuwan da ba ku sani.
Gaskiya.
Ko ni fa duk na manta fa, tsakanin da Allah duk ko abin da faɗa gaskiya ne, wallahi ba abin da ke kira ne.
Wallahi ta ce tana buƙatar ta musulunta, tana tambaya yanzu ya za a yi. Sai ka ce to ta yi haƙuri, tana da sana'a. Ta ce ba ta sana'a, ta zauna a gida. Sai ka ce to ga a sai mata keken ɗinki. Muka tambaya lokacin butterfly, kaga yanzu butterfly yanzu ya kai wajen dubu kusan 100, ina ganin ake magana wani abu.
Ɗari ne ma sai ka buga da ɗaruruwa ina gani fa.
Lokacin 14,000.
Yi 14 ne.
Ka cire 14,000 ka bada, ka ce a sai mata haka, dan ƙara mata dan wani abu, ka ce to wannan kuma ta riƙe ta ma iyayenta biyayya. Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Ka ja mata hankali, kai mata nasiha, aka yi wannan abu. To ita ma dai alhamdulillah, wannan baiwa Allah yanzu malam, akwai wanda za ta da shi an yi aure. Shawarar da ka bada, alhamdulillah, ta koma gaban mahaifinta da ba su ƙaunata din. Ka san a lokacin ka ce ta riƙa sallah a nan gidan duk da sun ƙwace abin sallah. To ta ci gaba haka, tana nan a musulunci. Yanzu aka ta wani bawan Allah kwanaki ce ya sai mata mota, ya sai mata gida.
Kai ma.
Amma ta manta da ni yanzu gaskiya malam.
A tuke kuma ya za ta zama ta manta da alheri, ta manta da asabar?
Eh, ta ban labarin a sai mota amma bata kawo tukuici ba. Ta ban labarin a sai gida, ta kawo tukuici ba. Ai banto shi ne ba tukuici.
Ba ta kawo percentage ba, ya kamata ce ta kawo percentage cewa thank you, na gode kenan.
To kaga tun daga lokacin da muka fara zama da kai na samu natsuwa wanda kusan ba zan manta ba, har gida mukan biyo ka interviews, wasu abubuwa da muke so mu sa a kaman Gari Ya Waye ko wasu shirye-shirye haka wanda za a faɗakar da mutane abin da zai amfana da su a rayuwa. To tun daga lokacin nan ina ganin da za mu duba, don ka san yanzu tun da abubuwa sun canza, memory card da wasu abubuwa, da za mu duba VHS na wannan video cassette na da, to kai kanka za ka so ka ga wa'incan cassette ɗin na baya wanda za a iya amfani da su ma yanzu a wancan lokacin a ga yadda abubuwan suke. So a lokacin yadda muka fara program da kai kenan 2008, tun daga nan aka fara, zan kira ka, malam ka zo, duk wani abu za a zo a zauna a taba. To wannan shine sanadiyya. To ƙarshe kuma sai ka zo ka hankaɗe ni, sai kawai malam ya mun gula, sai na ga malam kawai.
Abu kawai ya zama abin da ya zama.
In na zo ina kallo abun yana burge ni ƙwarai da gaske, saboda in na ga yadda kake shimfiɗa, ina bibiyan shafin ka ƙwarai da gaske. Duk abin da ake ina gani, gaskiya ina jin daɗi ƙwarai ƙwarai.
Yau malami ne da ɗalibinsa suka haɗu, shi da abokan ba irin wa an tali da mata rabbata haɗin da kaga da kuwa za ta yake ta fi uwa kishiyarta. To shi ne fa abin da shi ya fara sani, shi ya haskaka ni, shi ya fito kuma wala duk abin da ya faɗa babu kirkira. Wasu abubuwan ma ni na manta, wallahi tallahi malam na manta. Na san dai akwai amana, akwai girmama, akwai mutuntawa.